Me sunanka?
Sunana Sama'ila James.
Shekarunka nawa?
31.
A ina kake da zama?
Ina zama a Angon Jayin.
Na?
Angon Jayin.
To, ga ka a hannun 'yan sanda. Ba mu labari, me ya faru?
Ni da abokin aikina ne Tukur Adamu. Muna aiki a Fasagro Zone 5, Tape Line 8. Muna aiki tsawon shekara 4 da wani abu. Kullum muna aiki tare, muna raba break tare. Abin da ya faru jiya tsakaninmu, na taso na tara kayan aikina da zan yi aiki da shi wanda ake kira cone. Shi ma yana aiki tare da ni amma baya son tara kayansa. Bayan na tara kayan nan na aje, na tafi break, na taso ƙarfe 2. Na zo na samu cone ɗin nan babu. Oganmu kuma lokacin mashin ya bamu matsala. Oganmu ya zo ya buɗe mun wuta, me yasa ma bani da kayan aiki. Na ce, "A'a oga, ai kai ma ka san na tara kayan aiki shigowa ta aiki, amma kuma Tukur ya gama." Na gaya ma oganmu in Tukur ya taso ka mishi magana, don saboda ni na gaji, in na mai magana baya ɗaukan abun serious don saboda baya son abun mu zauna lafiya da shi. Haka nan muka gama. Bayan mun gama, oganmu ya taso, na taso shi ƙarfe 5:20, shi Tukur ɗin. Ya zo ya yi sallah, ya dawo. Bayan ya gama sallah ya dawo, oganmu ya kira shi, ya ce, "Tukur, me yasa kai ba za ka tara abu ba kuma wanda ya tara kayansa kuma ka yi amfani da shi?" Ni ban san abun da suka yi ba tsakaninsu don oganmu ya kira shi a gefe ya mishi wannan faɗan.
A taƙaice yau kuma me ya faru?
A taƙaice yau bayan oganmu ya sako shi a wurin da safe ƙarfe 6:30, oganmu ya mishi magana irin wancan lokaci, sai ya dawo a fusace a wajena. Yana ce na kai karan shi wurin oganmu. Ba wurin oganmu ma zan kai karan shi ba, in na so in kai karan shi wurin ko wurin AGM ne, bai damu ba. Amma duk mai cin gindin babata ya yi kuma ba zai ba abin da za a yi masa. Zagi da ya mun, shi ni ma na rama zagin. Sai ya ce mun wai shi ba a zagin shi a zanna lafiya. Ya rama zagin nan, ya shake wuyan rigata, ni ma na shake wuyan rigarsa. Sannan muka fara kokuwa da shi. Sanadiyan haka ya faɗi a hannuna. Ya faɗi a hannuna, ni da ɗaukawa kamar wasa ce don faɗan ma ba mu ko minti 2 zuwa 5 ba mu kai a cikin rigimar nan ba an raba mu. Sanadiyan faɗuwar shi mutane suka fara zuwa, ya tashi ya tashi, ni na ɗauka abun wasa ne. Haka abun ya kasance tare tsakanina da shi.
To yanzu yana ina kenan?
Ni a lokacin da na bar kamfani an ɗauke shi an kai shi asibiti.
Yana motsi ko baya motsi?
A lokacin da an kai shi kamfani yana jin motsi. Lokacin da aka bar shi cikin kamfani, motsin dai ba yawa dai aka ce. Don ni tsoron zuwa jikin shi ma nake.
To kai ya ka ji a ranka da wannan abin ya faru?
Gaskiya haka ɗin nan ma da muke magana da kai, karkarwa nake yi. Domin abun da bai taɓa faruwa da ni a rayuwa ba. Ban taɓa shiga hannun hukuma ba. Ban taɓa yin faɗa ma da wani har aka kai ƙara na wurin babana ba ma. Ballanta har
Akwai wata nadama da kake yi na irin wannan faɗa ɗin?
Gaskiya ina nadama sosai. Domin nadama ta babba shine ma kai karansa da na yi wurin ogan. Da ban kai karansa ba, da ma ba za a mishi magana har ga za su iya zo ya min returning ba.
To kamar yadda kuka ji ya faɗa, mun sami kira na gaggawa wato daga wannan kamfani akan cewa an kisan kai, wanda kuma wasu matasa sun fito da makamai suna fasa shagunan mutane da yunƙurin za su ƙone wannan kamfanin. Bayan samun wannan rahotanni, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan wuri a ƙarƙashin jagorancin DPO na Sharaɗa SP Abdulrahim Adamu, wanda kuma aka kai ga nasarar kamuwa shi wannan wanda ake zargi da wannan kisan kai. Haka zalika kuma bayan an kama shi, waɗanda suka fito da makamai waɗannan dama irinsu haka suke, duk inda wani abu ya faru sai 'yan daba su fito da yunƙurin wato sata da ɗiban kayan mutane, wanda yanzu haka wato an kama su 13 suna hannun 'yan sanda. Yanzu haka shi wannan yana babban sashen binciken manyan laifuka ɓangaren kisan kai a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, kuma da zarar an kammala duk binciken za a gurfanar a gaban kotu. Za mu yi amfani da wannan dama na ɗaya mu ja hankalin al'umma akan cewa duk wani abu da zai haɗa ka da mutum, kada ka kuskura ka ɗauki wani makami.
Ko ka yi yunƙurin taɓa jikinsa da sunan duka ko wani abu makamancin haka, don gudun faruwar irin waɗannan abubuwa. Domin hakan fa ta faru, to fa mutum hannun 'yan sanda zai zo. Sannan kuma irin ɓata gari da suke fitowa, abu ya faru su yi yunƙurin fitowa su yi sata ko su yi fashi ko su yi ta'adi na kayan mutane, to fa su sani akwai hukuma, kuma duk wanda ya yi ba za a bar shi ba. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano.